Assalamu alaikum ‘yan uwana, barkanku da sake zuwa wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV. Kamar dai yadda na faɗa dai a kwanakin baya, za mu yi magana akan matsalar infection da abin da yake kawo infection na mata. ‘Yar uwa mace, sunana Anty Mimi, bari in fara gabatar da sunana, afuwan ban faɗa sunana da farko ba. Matsalar infection ɗin nan ya zama ruwan dare gama duniya. Yawanci za ku ga kowace mace tana da infection. So, ina gani abubuwan da suke kawo infection, idan kika kiyaye su za su taimaka miki. Infection ɗin nan yana da matsaloli, illoli daban-daban. Za ki ga yana kawo matsalar zamantakewa aure, ki ga mijinki yana saduwa da ke amma baya jin ki yadda ya kamata ya ji ki. Sai ki ga mijinki yana caccanza miki. To bari in baki wani shawara, ‘yar uwa. Kin ga HQ gabanki baya son tushe-tushe. Da yawa za ku ga mata, za ku ga suna inserting, suna sassaka wasu daga za su je wajen mai magani ta ba su magani ta ce sai kin tusa. ‘Yar uwa, wallahi ku daina yawan tushe-tushe a gabanku, saboda yawan tushe-tushen ne yana da matsala. Fatan wajen gabanki ba shi da ƙwari, fatan. Ba shi da ƙwari za ki dinga mishi irin wannan tushe-tushen, ki dinga tusa wannan, ki tusa wannan, ki tusa wancan, ki saka wancan, ba shi da ƙwari fatan wajen. Bari ki ji, idan kika riƙe ruwan zafi, ruwan ɗumi kina tsarki da shi, kin ga miski, kina amfani da wannan abubuwan guda biyun nan ma idan kika riƙe su, wallahi kin riga kin wuce wajen. Amma sai a ce a baki magani, baki san meye maganin ba, baki san maganin meye ba, amma sai a ce ki je ki tusa a gaban ki, ko sai ki kama ɓaf ki je ki saka. Baki san meye ma, baki san matsalan abin, baki san ko meye ba. Wallahi ibin sabulu ma, ibin sabulu wai wannan idan na je aka ce wai mai magani ce min gashi nan ana sai da magani, ga sabulu ki yi tsarki da shi. Sabulu me zai kai saka sabulu a wajen in wanke gabana da shi bayan na riga na san sabulu akwai chemical, kuma fatan wajen bashi da ƙarfi. Fatan wajen bashi da ƙarfi. Ni in ba a asibiti doctor ya baki abu ya ce ki amfani da shi ba, kar ki sake ki amfani da shi. Baki san ingancin abu ba. Baki san wannan ɗin sai sa gashi na infection ne ma mata yawa, gashi na mata suna fama da infection. Wata za ta yi aure ta daɗe bata haihu ba, matsalar infection. Wata za ta yi aure ga baki ɗaya mijinta yana sex da ita amma ba ta jin daɗin shi. Ba ta jin daɗin abin, sai dai ta jin zafi a maimakon ki ba ta fitar da ruwan ni'ima. Dole ki ji zafi tunda dama ba ki fitar da ruwan ni'ima. Ki ga farin ruwa yana fita a gaban mace, wata za ki ga kaman ƙullun koko gasara haka zai dinga fito mata a gaba. Wata kuma za ki ga gashi ne yana fitowa wani ruwa mai wari yake fitowa. Haba mata, haba. Wallahi idan ba a rage tushe-tushe ba, wallahi ba za mu taɓa magance wannan matsalar infection ɗin ba. Kin ga idan kika riƙe ruwan ɗumi, ruwan ɗumi kina tsarki da shi akai-akai. Sannan kuma yawan shiga toilet anyhow, ki dinga shiga toilet ɗin da ba naku ba, kin je biki ko kuma kin je wani sha'ani, wani dai taro haka, ki je ki shiga toilet, ki je ki zauna ki fitsari, shi ma na kawo infection. Yana kawo infection. Ya kamata mata su dinga kiyayewa da inda za su je su yi fitsari. Amma ba za ki dinga ƙoƙari kina riƙe fitsarin ki, dai shi ma riƙe fitsarin yana da illa, amma dai ya fi miki akan ki kwaso wannan mugun ciwon infection. Domin shi ba infection ɗin nan shigan shi ba wuya, warkewan shi ne da wahala. Shigan shi fif ya riga ya shige ki. Ki dinga kiyayewa sosai. Kina tattalin wajen ki domin shine gabaki ɗaya rayuwarki. In mace in ba gabanta ai kin riga ke ma kin riga ki sani komai ya riga ya ɓaci. Bari to in baku wani abubuwan sirri da za ku yi ku magance matsalar infection ɗin nan. Kin gani wani tushe-tushe ki bar yin sa. Duk wani abu za a ce miki tusa a gaban ki, ‘yar uwa, ni dai ina baki shawara. Ina baki shawara ni dai ki bar yin sa saboda ni ban ga fa'idan sa ba. Ban ga fa'idan sa ba in dai ba asibiti kika ce aka ce miki gashi nan baki amfani da shi ba, wallahi ban ga amfanin sa ba. Kar ki sake ki dinga tusa tusa abubuwa a gaban ki, yana da illa sosai. Wata za ku ga gaban ta wari yake yi. Za ki ga ibin ma in ta saka miski ma wallahi baya ƙanshi saboda infection ɗin ya riga ya ci ta, ya ci ta can ciki, ya sharrake ta. Ya riga ya ci ta, ya gama da ita. In ta sa miskin ma baya wari, baya ƙanshi, sai dai ta wari. To ki dinga kiyayewa, ya kamata ki je asibiti a ɗaura ki akan treatment, ki je ki ga gynae doctor ya baki magani infection ki dinga amfani da shi. Ki dinga amfani da shi, kina sha, kina sha, ki nace mishi, shi ciwon yana da naci, kafin ya barki sai kin sha wahala. Ki je ki ga gynae ya ɗaura ki akan magani ki dinga sha har Allah ya warkar miki da wannan abin. Tun da ya riga ya shige ki, riga kin sake tun farko, ya riga ya kama ki bayan da zaki. Ki je ki ga doctor. Saboda wallahi infection ɗin yana kawo matsala sosai. Mijinki yana sex da ke ji ba kya mishi daɗi. Komai yake yi da ke ji ba ke ba kya jin daɗi, shi baya jin daɗi. Akwai wata da ta taɓa bani labari, ta ce wallahi mijinta yana sex da ita tsaki yake yi. Ta zo ta same ni tana kuka, ta ce min wallahi tallahi idan suna sex da mijinta ku baki ɗaya ba ta ruwa, infection ne ya riga mata chronic. Kuma ta ce min wallahi, na ce mata, tana gaya min, na ce mata amma kina inserting ko ana baki magani kina tusa a gaban ki? Ta ce wallahi tana yi. Na ce to shine matsalan ki. Na ce wallahi amma ki daina. Ki daina, ki bari saboda tushe-tushe ne yana da matsala wallahi. Fatan wajen ba shi da ƙwari. Ba shi da ƙwari, ko ke kika je tsarki, kika taɓa ki ji shi wajen ba shi da ƙwari fatan wajen. Ki bar tushe-tushe kina tuttusa abubuwa a gaban ki, ki ce wai ki zaki inserting.
Garin neman ƙiba fa ake nemo rama fa. Kar ki je wai ki garin ki gyara kuma ki je ki ɓata. Gwara ki ririta rayuwarki, kina zaman lafiyar ki da ki da mijinki. Ki ci gaba da yin amfani, ki riƙe muskin ki da ruwan zafi, ruwan ɗumi, ruwan zafin ma ba mai zafi raɗaɗin da wanda zai ƙona miki wajen ba, a'a, mai ɗan ɗumi ɗumi. Ki riƙe abinki, ki dinga tsarkin ki da shi, hankalin ki kwance, ba ki da wani matsala. Duk wani magani za a baki, in dai na sha ne ki sha wannan, eh, na yarda da shi ne ma. Amma wai ki ce wai magani a baki a ce ki tusa yana da kyau, haba baiwar Allah. Wajen nan wallahi baya son tushe-tushe. Fatan wajen ba shi da ƙwari, fatan wajen yana da laushi, ba mai ƙarfi ba ne. Wallahi mu sai mun rage tushe-tushen nan mata kafin wannan matsalar infection ɗin za ta rabu da mu. Wallahi duk da dai shi ma maganin gargajiya na infection wanda in aka ba mutum akwai masu kyau, akwai masu inganci. To amma dai yawan dai shan maganin ma dai yana da shi ma yana da nashi illa. Kar ka je ka shan maganin da baka ji da inganci shi ba, kuma sannan magani dama an ce dace ne. Amma dai dan Allah mata mu rage tushe-tushe na, wallahi yana da matsala. Yana da matsala sosai, ki ce ki dinga tusa abu a gaban ki, ai matsala ne sosai. Kawai ki riƙe ruwan ɗumin ki da almiskin ki, shi ma almiskin ba can ciki zaki tusa ba, a'a. Saman ɗan fatan wajen ana ake sa almiski, don na ga wasu sai za su sa miski sai su ce wai can ciki ake sa miski. A'a, ba can ciki ake sa miski ba, ɗan wajen fatan wajen ake ɗan sakawa sama saman nan, ba can ciki ba. Shi ma ba ko da yaushe ba, kamar kika sa yau kwana 2, bayan kwana 2 sai ki ɗan ƙara sakawa. Miskin shi ma in kun je siya ku dinga duba, da akwai original akwai fake, dan ana yin marasa kyan shi. Ku dinga dubawa shi ma in za ku siya, ku tabbatar da ingancin wajen da kuka je ku sai almiski din. Sannan ba wajen kowa anyhow za ku dinga siya ba, domin wallahi area ɗin sai ana karewa. In ba a karewa kin ga ba bayani. Haka nan kawai ke ki garin ki gyara sai kuma ki je ki ɓata rayuwar aure. Dai an san in dai ba wannan abin to ba harka yar uwa. Sai kiga irin haka idan miji ya je aure, da miji ya je aure wacce ba ta da infection, kiga miji ya je ya nace mata, to yana jin ruwan ni'ima fer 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 fer, abu yana fita kamar ruwan faro, yana ana kurara shi a kofi, ke kuma kina nan kamar to kin ga shi miji zai tsaya miki wannan. To wallahi uwa sai kin tashi tsaye kin gyara. In baki gyara ba kuma kanki, ni na baki shawara a matsayina na yar uwarki mace mai son ganin aure ya zaune lafiya, ana zaman lafiya, iyalai kowa yana farin ciki. To ni dai shawarar da zan bayar kenan a yau. Na gode ƴan uwana mata. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan YouTube channel ɗin nan namu na Al'amarin Duniya TV, kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ku samu abin da muka ɗaura akan lokaci. Sannan insha Allahu zan kawo muku method yadda za ku haɗa irin su magungunan mata da kanku a gida a sauwaƙe, ba ma sai kun kashe kuɗi ba, da masu kuɗi ƙalilan. Sannan kuma zan kawo muku wanda kuma za ku iya bayarwa, in ba za ku iya ba kuma za ku iya bayarwa a kawo muku, don wasu itatuwan suna da wahalar samu kuma sai inda za ka same su ba. Amma insha Allahu zan da ƙoƙarin ina kawo muku wanda za ku iya haɗa da kanku a gida a sauwaƙe domin gyara zamantakewar iyali. Na gode, na gode sosai. Anty Mimi tana godiya.